Ba mahaukaci ba ne. Babi na 22. Shiru ya yi na mintuna 2 kafin ya ce, "Ba kowa ba ne wannan mutumin face ni da nake zaune a gabanka. Ni ne Alhaji Saddiku ɗan gaske, kuma ni ne baban baba mahaukacin nan da ke rayuwa a ƙasan mota." Hujjaji fitsari ya kusa ƙwace masa a gurin, bakinsa ya shiga rawa, da ƙyar ya iya furta, "Alhaji, ya aka yi hakan ta faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ƙarasa magana da kiran sunan Allah. Murmushi ya kafin ya tashi a nutse ya je ya buɗe wata durowa, wata leda ya ɗauko mai ɗan girma, ya zo ya zauna ƙasan kafet. Hujjaj tsiro ya yi kawai ya zuba masa ido a lokacin da yake sanja wa kansa halitta. Abin da ya faru shine, wato tun da ya ƙudiri aniyar neman matar aure ta wannan sigar, sai ya shirya ya nufi Indiya, dama kuma a garin shi ba baƙo ba ne, yana da jama'a sosai a garin wanda harkokin kasuwanci ya haɗa su. Akwai wani abokinsa mazaunin ƙasar, babban likita ne, tare da haɗin gwiwarsa komai ya tafi daidai. Fuska aka yi masa wacce ta yi kamanceceniya da tasa, amma sabuwar fuskar tasa ta yi tsufa, sannan da kuma gemu mai tafe da furfura. Akwai wasu sinadarai da yake shafawa a jikinsa, gaba ɗaya sai fatarsa ta bushe, ta yamushe, ta kuma sauya kala, hatta da fatansa da tafukan hannu da ƙafafunsa su ma sanjawa suke, amma yana zuba ruwa a jikinsa komai zai wanke ya dawo daidai. Wannan shine abin da ya faru. Hujjaj yana zaune yana kallon sa har ya gama sanja wa kansa halitta, ya ɗauki yagaggiyar rigar da yake amfani da ita a lokacin ya sa a jikinsa. Lokaci guda ya rikide ya zama baban baba. Ya nemi guri ya zauna suna fuskantar juna ya ce, "Na yi hakan ne saboda manufofi da yawa. Alhamdulillah, na ci nasara domin na samu biyan buƙata, na haɗu da macen da ta dace da rayuwata. A can baya na sha wuya sosai a hannun mata, amma yanzu dole na gode wa Allah da kuma gode maka da ka kasance mahaifi ga wannan yarinya. Na kuma yi alkawarin riƙe ta da kyau, dalili na sha wahala kafin na same ta. Wannan shine dalilin da yasa na ce ka zo domin na sanar da kai abin da baka sani ba. Asalin sunana Abubakar Saddiku, wanda jama'a da yawa suke kirana da ɗan gaske. Ni mutumin jihar Katsina ne, cikin ƙaramar hukumar Jibiya, kamar yadda na yi maka bayani a farko lokacin da na zo neman auren ‘yarka da sunan baban baba. Sannan kuma ina so na tabbatar maka da cewa Shahida tana nan cikin ƙoshin lafiya, ta kuma bani saƙon gaisuwa a gare ka." Hujjaji dai kasa jaurewa ya yi cikin rawar murya ya ce, "Wallahi yallaɓai, na rasa wace irin godiya zan yi a gare ka. Gaba ɗaya kaina ya ɗaure. Ashe har na kai matsayin da zaka iya haɗa jininka da nawa? Alhaji, yanzu a ce ka tsallake duk matan da ke wannan duniyar ka zo ka auri yarinyar nan da ba ta da cikakkiyar lafiya? Wallahi ni duk a tunanina wanda zai aure ta irinta ne ko kuma dai mai rangwamin gata. Saboda wai lalurarta, ashe ba haka ba ne, yarinyar tana tare da baiwar da ba kowa take da irinta ba." Cikin rashin jin daɗin lafazinsa ya ce, "Amma ban ji daɗin jin wannan kalaman daga bakinka ba. Ni waye da na wuce na auri yarinyar? Na faɗa maka cancanta na duba har na ji sha'awar aurenta. Kyawun sura ko tsantsar kyau na fuska ba shi nake da buƙata ba. Kwanciyar hankali nake buƙata. Babu ruwana wai don ko yarinyar na da matsalar kunne. Wannan san bai dame ni ba, kuma santa nake da gasken gaske, duk duniya babu wata mace da take gabana kamar ita. Saboda haka ina so ka sa a ranka cewa ni Shahida ta yi wa alfarma tunda ta aure ni a matsayin mahaukaci talaka. Ta toshe kunnenta, ta ce ta ji ta gani saboda ƙaunar da take mun babu halin da bata shiga ba. Don haka wallahi ina ƙara jaddada maka cewa alfarma ta yi mini, ba ni ne mata ba, kuma ta fi ƙarfin komai a gurina." Hujjaj jikinsa ya yi sanya jin kalaminsa, sai bakinsa ya mutu, cikin zuciyarsa yake kaɗaita Allah. Lallai idan Ubangiji yana saukar da ikonsa dole kowa ya zuba ido. Shi a haukansa saboda yarinyar kurma ce, to ba za ta auri cikakken namiji ba, dole shi ma zai kasance miskili. Zai kasance miskini, sai gashi Allah ya ɗaukaka darajarta ya aura mata miji mafi ƙololuwa. Shiru ofis ɗin ya ɗauka na 'yan mintuna, kowa da tunanin da yake. Shi ya katsa shirin ta hanyar faɗin, "Sannan ina neman wata alfarma a gurinka." Da sauri ya ce, "Ranka shi daɗe, da wata alfarma ce wannan?" Ya yi shiru yana nazarin maganar da ke ransa, da akwai nauyi, amma ya zama dole ya nuna masa kuskuren abin da yake aikatawa, tun da yana matsayin surukinsa, ba zai so a ce mahaifin matarsa na aikata shirme ba. Ya ce, "Ina da labarin irin abubuwan da kake a gari na rashin kyautatawa da zub da mutunci. Ina roƙonka da Allah da Annabi ka daina, saboda abin da ka iya zuwa ya dawo a nan gaba." Jamilu kunya ta rufe shi, ya sunkuyar da kansa yana wuri-wuri tare da ƙoƙarin kare kansa. Sai ya kase shi da cewa, Wannan duk ba hujja ba ce. Ubangiji da kansa ya ce ka tashi ka nema, ni kuma sai na taimaka maka. Ba zai yiwu garin son zuciya ka jefa kanka cikin saɓon Allah ba. Caca san ba sana'a ba ce, akwai wulaƙanci da tozarci a ciki, sannan kuma dole ranar lahira Ubangiji ya tuhume ka. Saboda haka ina neman wannan alfarman a gurinka, ka aje wannan harkan ka fuskanci alƙiblu masu kyau. Ni kuma na yi maka alƙawarin taimaka maka. Cikin mashahuriyar kunya da nadama da sun koyar da kansa ƙasa a sanye ya ce, Insha Allahu na bari har abada Alhaji, na daina da ikon Allah. Cike da jin daɗi ya ce, Na gode sosai da wannan alfarman da ka yi min. Yana murmushi irin na yaƙe ya ce, Yallaɓai, ka fi ƙarfin komai a gurina, saboda haka babu godiya a tsakaninmu. Haka ne, ya faɗa tare da tashi ya nufi durowa, kuɗi ya ɗauko ɗauri biyu, 200,000 ya isa har kusa da shi ya miƙa masa tare da cewa, ga wannan a yi cefa ne, kafin na kammala shirye-shiryen da nake a kanka. Sannan kuma ina so za ka bar wannan gidan da kake ciki a zaune. Akwai wani gidana da ke Rijiyar Zaki, za ka koma can da zama domin tuntuna an kammala komai. Ko gobe kake da ra'ayi za ka iya tarewa a gidan, tunda akwai komai na buƙata. Da sauri ya ce, Haba Alhaji, ai babu wata jayayya a tsakaninmu. Ka yi min kyauta irin wannan na ce sai na yi tunani, wannan bai taso ba. Gobe insha Allahu zan tare a sabon gidana. Ina ƙara jaddada godiyana a gare ka. Rabbi ya rufa maka asiri duniya da lahira, ya ji gan magabatanka. Cikin jin daɗin addu'arsa ya amsa, Allahumma amin, na gode sosai babana. Allah ya ƙara girma. Jamilu farin ciki ya cika masa zuciya, hakika yana alfahari da mutumin, kuma yana jin daɗi a duk lokacin da zai kira shi da uba a gare shi. Wannan kaɗai ya isa ya gode wa Allah. Makullin gidan ya bashi tare da faɗin, insha Allah gobe kafin na tafi Sule zai kai ka gida. Allah ya sanya alheri, ya sa an shiga a sa'a. Ya ƙara maganar da yi masa fatan alheri. Hujja ce dinga amsawa yana washe baki, ga damin kuɗi na 200,000, ga kuma sabon gida, lallai haihuwa ta yi masa rana. Godiya ya dinga zabgawa har sai da ya dakatar da shi, ya nuna masa cewa babu godiya a tsakaninmu. Sannan ya haƙura ya yi shiru, amma kana kallonsa za ka fahimci cewa yana cikin farin ciki. Kafin su yi sallama sai da ya sake neman wata alfarma a gurinsa, saboda ya lura cewa kamar yana zumuɗin zuwa ya kwaza wa duniya halin da ake ciki, ya ce masa ya yi shiru da bakinsa a halin koma me duniya za ta sani. Wannan ya sanyayar masa da jiki, domin da sauri kawai yake ya fita ya je ya shaida wa abokansa abin da yake faruwa, domin ya nuna musu cewa bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne, sai kuma aka katse masa hanzari. A sanye ya ce, Yallaɓai, ai komai yana buƙatar sirri, insha Allahu na alƙawarin babu wanda zan faɗawa halin da ake ciki, sai dai kowa ya gani a aikace. Ya ce, to na gode sosai babana. Wayarsa ya ɗauka ya kira Sule ya bashi umarnin ya ɗauke shi ya mayar da shi gida. Jamilu ya tashi da ƙwarin gwiwa da karsashi, aljihunsa cike da kuɗi, suka yi sallama cikin mutunci da mutunta juna. Ya yi niyyar komawa gida a ranar, amma hakan bai samu ba saboda cinye lokacin da ya gurin tattaunawa da mahaifin matar tasa. Bayan haka kuma yana so ya je gurin Baba Asabe domin ita ma ya yi mata cikakken bayani don fitar da ita daga cikin duhu. Ya kamata a ce kowa ya san waye shi a cikin dangin matar tasa. Shukura ya kira a waya ya bata umarnin cewa ta shaida wa Shahida ba zai samu dawowa yau ba sai gobe. Ta ce to shikenan daɗi, zan faɗa mata insha Allah. Kashe wayar ta yi ranta a ɓace cike da kishi da jin haushi ta kalli mamanta ta ce, Dadi ne fa ya kira yana cewa na je na faɗa wa kurma ba zai dawo ba sai gobe. Sai ka ce ita kaɗai ya ajiye a gidan. Ai mu ma muna da haƙƙi a kansa. Hajiya ta ce, to menene dan ya ce ki faɗa mata, matarsa ce fa. Sannan kuma bata saba da wannan tafiye-tafiyen ba. Mu kam ai mun saba, don haka ni ban ga abin damuwa ba. Hajiya Fatima ta katse ta raya ɓaci ta ce, Hajiya na lura fa ba kya son abin da zai ɓata wa yarinyar nan rai. Duk maganar da za yi akan ta sai ki kare. Kada fa ki manta, mu ne naki, ita kuma kawo ta aka yi. Daga baya kuma idan ta samu dama, wallahi ba za ta tuna da ke ba. Gwara ma ki yi karatun ta natsu kuma ki sa baki ya mayar da ni ɗakina. Ta ce ba zan yi masa dole ba wallahi. Yarinya kuma ba za a haɗa baki da ni a zalunce ta ba. Me yasa kika yi wasa da damar ki a can baya? Wani irin rashin mutunci ne baki yi masa ba? Yanzu ai na fahimci dalilin da yasa kike so ki koma ɗakin ki, saboda kin ga yayi arziki. Shi yasa kike bimbini. To ni ba zan tilasta shi ba domin mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Hajiya Fatima ta fashe da kukan takaici. Yanzu Hajiya har wata banza ta fi ni a gurinki?
Ke ce fa kika haifi ubana, amma ƙiri-ƙiri kike nuna min ƙiyayya. Me a ciki don kin bashi umarni ya mayar da ni? Ai ɗan adam ajizi ne, kuma kowa yana laifi. Na yi nadama, na bashi haƙuri, ko don darajar zuri'ar da ke tsakanin mu ai ya kyautu ya tausaya min. Hajiya ta taɓa baki ta ce, yanzu kika san da haka, kina maganar zuri'a, sau nawa kika zubar masa da ciki? Ita ma shukuran Ubangiji ne yasa za ta zo duniya, shi yasa ya nuna miki ishara. Saboda haka yanzu ni na dawo daga rakiyar ki Fatima. Ki nemi miji ki ya aure, dan ni ba zan sa Alhaji Habu ya dawo da ke alhalin baya ra'ayi. Hajiya Fatima bakin ciki kamar ya kashe ta, ya zama dole ta shirya zuwa Jibiya domin ta samu Baba Audu da magana, tana ganin idan ta biyo ta kansa bukatarsa za ta biya. Ni dai na sauko na gansu jigum-jigum, muka haɗa ido da ita, sai kawai na ga ta galla min harara. Idanta ya yi fulu-fulu, da alama kuka ta yi, abin ma sai ya bani dariya amma ban yi ba. Ne saurin ɗauke kaina daga kanta, Hajiya ta kalle ni da kulawa take tambaya ta, na ce zan shiga kicin ne domin samun abin da zan ci, yunwa nake ji. Faɗin wannan maganar na yi sai na ga Shukura tana motsi da bakinta tana min wani irin kallon banza. Na san da ni take, amma ban tanka mata ba. Kawai ne hanyar kicin ɗin. Hajiya ta ce, da kin bari ma yanzu Marka za ta fito ta shirya mana gurin cin abinci, domin tana ciki tana aiki. Sai na tsinkayi maganar ta tana cewa, jakar mata kawai. Dama ai irin su ci gare su, musamman an samu shinkafa 'yar gwamnati da jarmiya, ai sai abin da muka gani. Ya maganar ne da sauti mai ƙarfi don na ji, kuma saƙonta ya iske ni, domin duk da ƙarancin inda ta nufa, wato neman masifa take da ni daga zuwanta. Hajiya ta buɗe baki kenan za ta yi magana, na ce, Hajiya rabu da ita, don Allah, domin duk na fahimci abin da take nufi da ni. To ni dai ba karya ba ce, ballantana na yi ta haushi, sai an kula kashi yake ɗoyi. Ai kuwa da faɗin wannan magana tawa, sai suka fusata. Shukura kaina ta yau tana ɗura min ashar da faɗin sai dai idan ni ce karya amma ba mominta ba. Na kalle ta da cewa kin ga da wacce zan yi domin ita ce daidai da ni, ke baki isa ne hayaniya da ke ba sai da wannan. Na faɗa ina nuna uwarta da ke zaune tana mamaki na, domin bakinta mutuwa yayi, yanda na fuskanta tana mamakin yanda aka yi nake mayar mata da martani. Darajar Hajiya kawai ta sa na saurara musu, na haye sama zuciyata sai ta fasa take. Dole ne idan ya dawo ya yi wa tufkar hanci domin ba zan lamunci cin mutunci ba. Jama'a da yawa sun yi mamakin ganin ɗaya daga cikin motocin ɗan gaske na kutsa kai cikin layin da ke tattare da ƙazazzabai tare da kwatoci da tsibiri-tsibirin bola da ke jibge a bakin kwatar. Manya da yara suka dinga bin motar da kallon mamaki da tunanin dalilin da ya sa motar shigowa layin. To duk da cewa ya shirya shiga unguwar da daddare, haka bai hana mutane fahimtarsa ba, abin da baya buƙata kenan. Kallo da surutun jama'a, hakan ne ya faru domin dai yara da manya cika suka yi suna bin motar da kallo, har Sule ya samu guri ya tsaya dab da ƙofar gidan Baba Asabe. Ai kuwa kafin ki ce kwabo, wani yaro ya shigo gidan da gudu yana faɗin babu motar 'yan sanda ta tsaya ƙofar gidanki. Domin shi duk a tunaninsa motar 'yan sanda ce, ganin ta zungureriya baƙa wuluk domin tintek ne a jiki. Ba a ganin wanda yake ciki, sai dai na ciki ya gani waje. Abin da ya sa jama'a suka fahimce shi saboda sunansa da ke bayan motar ɗan gaske 14. Duk motocinsa na sufuri sunan da ke jikinsa kenan, shi yasa duk inda ya shiga baya ɓuya, jama'a sai sun shaida shi. Baba da ke lissafin kuɗi ta kalli yaron da faɗuwar gaba ta ce, Laminu, ‘yan sanda kuma wani dalili ne ya kawo su gurina? Ya ce, wallahi ni ma ban sani ba. Yana faɗin haka ya ruga a guje ya fita. Gaza samun nutsuwa ta yi, ta suri mayafi ta ɗora a kanta don fargaba ta hana ta tsayawa ta yafa mayafin a jikinta. Da sauri ta kama hanyar fita tana salati. Sala ita ma ta fito daga cikin ɗaki, gabanta sai dukan uku uku yake, amma tsoro ya hana ta tabi bayan kakar. Hayaniyar jama'a ta cika gurin, yana so ya fito daga motar abin ya gagara, domin da yara da manya ne suka yi dafifi a jikin motar. Sai ka ce wani ɗan siyasa. Jama'a sai kambaba darajarsa suke tare da yi masa fatan alkhairi akan abubuwan da yake na alheri. Sam bai taɓa tsammanin cewa zai samu wannan karamcin daga gurin jama'a ba. Sula da escort ɗinsa suka dinga fama da mutane, cewa su yi haƙuri su ba shi hanya ya fito domin gabatar da uzurinsa.
Baba Asabe ta kutsa gurin tana tambayar abin da yake faruwa. Sule yake mata bayanin wanda yake cikin motar kuma gurinta ya zo. Kallon mamaki take masa, bakinta ya yi nauyi, ta rasa abin da za ta faɗa. Shin me ya kawo wannan attajirin gurinta? Allah ya sa dai ba wani sharrin aka kulla mata ba. Domin dai tun da Shahida ta yi mata gargaɗi, ta daina sakin baki tana aibata shi a gaban jama'a. A sanye ta koma cikin gidan tana shaida wa Salaha abin da yake faruwa. Ita kuma shashashar sai ta raya a ranta cewa ko ita yake so. Tana farin ciki ta ce wataƙila ko ni ya gani yake so. Baba ce mata wani irin kallo kafin ta ce, a gidan uwarwa zai ganki har ya ce yana son ki? Ba na son rashin hankali da shashanci. Maza ki kira min babanki a waya, domin dai gaba ɗaya na tsorata da al'amarin wallahi. Sala da sauri ta shiga ɗaki, hannu na rawa ta kira kawo a waya, ta shaida masa cewa maza maza ya zo, babarsa tana neman sa. Ta fito ta samu baban a tsaye tana tunani ta ce, na kira shi ya ce yana kan hanya. Baba tarba haɓa da hannunta, jikinta ya yi masifar sanyi, duk ta tsure. Sai tunane-tunane take, ita kuwa Salaha sai murna take cikin zuciyarta tana addu'a Allah ya sa saboda ita mutumin ya zo gidan. Yana zaune a cikin mota yana ganin yadda yaran nasa suke fama da jama'a, amma ko gezau. Sun ja tunga, sun ƙi barin gurin. Kamar ma jama'a ƙaruwa suke a gurin, domin duk wanda ya zo wucewa ya ji wanda yake cikin motar sai ya tsaya, domin dai bangon sigari ne a gurin, kowa ya jingina da shi sai ya lasa. A hankali ya sauke gilashin motar ya fito da kuɗi masu yawan gaske ba wasila, da sauran gaske zoge gilashin yana murmushi. Ganin yadda hayaniya ta ƙara tashi a gurin sakamakon hango shi da suka yi. Kuɗi kenan masu raba gardama. Kamar dama abin da suke jira kenan. Sai suka yuya yu suka bi bayan Sule da ke riƙe da damin kuɗin a hannunsa. Wanda ya bashi damar buɗe motar wuf ya shiga soran gidan, yana gode wa Allah a zuci da fili na yadda ya azurta shi da dukiyar da yake taimako da ita. Allah ya ƙara rufa mana asiri, ya faɗi wannan kalma a fili. Gyaran murya ya kafin ya sallama cikin gidan. Baba ta amsa cikin sanyin jiki, ta shimfiɗa tabarma mai tsafta sannan ta ce, Alhaji shigo, Alhaji shigo daga ciki. Ya shigo da wata sallamar a bakinsa, ƙamshin turarensa ya cika gidan. Takalmansa ya cire kafin ya zauna kan tabarman ya saki fuska. Sosai yana gaishe ta amma da muryan baban baba. Ya yi hakan ne domin ya samu sauƙin fahimtar da ita abin da yake tafe da shi. Ita ma gabanta ne ya faɗi jin muryar mahaukacin nan mijin jikarta da kullum take mafarkinta, sai kawai ta zuba masa ido, gabanta na dukan uku uku. Abin mamaki, sai ga Sala ta fito cikin kwalliya tana ƙamshin turare. Ta tsugunna tana gaishe shi, ya amsa yana murmushi tare da cewa, ya ce Salaha ko? Da sauri ta ɗaga kanta. Tana wasa da yatsun hannunta, ya sake wani murmushin kafin ya ce, Shahida tana gaishe ki. Gaba ɗaya sai suka kalle shi da mamakin jin furucinsa. Baba Asabe za ta yi magana kenan kawu ya shigo afujajen yana faɗin wai me yake faruwa ne a waje? Jama'a sun cika sai hayaniya suke. Maganar ce ta makale a bakinsa ganin wanda yake zaune. Duk da babu wadataccen haske a tsakar gidan, sai da ya shaida wane ne a gurin. Haba, ashe shi yasa ya ga danƙarerriyar mota a fake a ƙofar gidan. Takalmansa ya cire da sauri ya miƙa masa hannu da faɗin, yallaɓai barka da dare. Ya riƙe hannunsa da kyau kafin ya ce, barka dai kawu. Ai mamakin gani na ko? Kawu ya ce, ƙwarai kuwa yallaɓai, Allah dai ya sa ba wani gagarumin laifi muka yi ba. Murmushi ya yi wanda yake ƙara masa haiba da kwarjini ya ce, ni na yi muku laifi kawu, amma yanzu na zo gare ku ne domin ku gafarce ni. Kawu ya nemi guri ya zauna da al'ajabin abin da yake tare da shi ya ce, ranka ya daɗe, laifi kuma wani iri kenan? Ita kuwa Baba Asabe kasa magana ta yi, kawai dai tana zaune ta zuba wa sarautar Allah ido tana dai jinsa har ya fara ba su labarin abin da yake faruwa. Kamar yadda ya yi musu bayanin asalinsa da farko, yanzu ma sai da ya sake jaddada musu sannan ya fahimtar da su dalilin da ya sa ya sauya kamanni domin neman matar aure. Tabbas, hakan na iya faruwa musamman idan an yi duba da irin gwagwarmayar da ya sha a baya. Ba laifi ba ne don ya nemi matar aure ta wannan sigar. Ya sake yi musu cikakken bayanin kansa cewa shine Alhaji Habu, wanda jama'a suka fi saninsa da ɗan gaske, kuma shine baban baba, wannan mahaukacin da ya zo ya auri 'yarsa cikin talauci da rangwamin gata. Baba Asabe ta dinga tasbihi ga Ubangiji tana kaɗaita shi. Wannan al'amari ya ba ta tsoro matuƙa, wato dai shi Ubangiji ba a yi masa wayo, kuma ba a yi masa dabara. Ta yi kuka sosai a lokacin da ta rabu da yarinyar, kuma duk sanda ta tuna cewa wanda ta aura ba shi da cikakken galihu, tana shiga tashin hankali mai tsanani.
Ba komai take tunawa ba sai mahaifiyar yarinyar da kuma lalurar da take tare da shi, amma sai ta fawwala wa Allah ta bar abin a cikin ranta. Sai dai duk daren duniya tana tashi ta yi wa yarinyar addu'an samun kwanciyar hankali da rayuwa mai kyau. Sai gashi addu'ar ta ta karɓu, ashe wanda yarinyar ta aura nagartaccen mutum ne, irin wanda yake wahalar samu. Hakika haƙuri da tawakkali yayi wa Shahida rana. Wannan shine matakin nasara. Babu wani abu da ake samun sa kai tsaye ba tare da an fuskanci ƙalubale ba. Yarinyar ta sha gwagwarmaya ta rayuwa, amma da ta yi haƙuri ta fawwala wa Allah sai gashi ya yi mata alheri mafifici. Gaba ɗaya suka kasance cikin walwala da farin ciki idan ka cire Salaha daga cikinsu. Kasancewa ta cikin kunci da baƙin ciki, ido cike tab da hawaye ta tashi ta shiga ɗaki ta kwanta, sai kawai ta rushe da kukan takaici. Yanzu a ce wai kamar Shahida kurma ita ce ta mallaki hamshakin mutum mai daraja wanda duniya ta san da shi, ta sanya masa rigar arziki shine mijinta, to ita kuma wa za ta aura? Bayan ta san ta fi Shahidan kyau nesa ba kusa ba, kuma duk samarin da ke zuwa gurinta talakawa ne, domin saurayinta na farko da aka sanya masa ranar aure, saboda ba shi da gidan kansa ta ce ba za ta aure shi ba. Babu yanda ba yi da ita ba ta bijire, sai mayar masa da kuɗinsa aka yi. A halin yanzu kuma babu wanda yake zuwa gurinta da maganar aure, dole hankalinta ya tashi da jin wannan al'amari. A ce yarinyar da take wa dariya miskiniya wai ita ce ta auri ɗaya daga cikin attajiran da ake ji da su a duniya. Kuka sosai ta dinga yi tana sharɓan majina, yayin da su baba suke kwasar garar alheri daga gurin dattijon mai halin dattako, mutumin da ya ɗauki kansa daidai da kowa, duk kuwa da cewa Ubangiji ya yi masa baiwar ilimi, dukiya, nutsuwa, wadatar zuci, hankali da kuma hangen nesa da sanin ya kamata. Hakan bai sanya ya ajiye kansa a wani bijire na daban ba. Ko da yaushe mu'amala yake daidai da mutane. Ya ajiye hakan a ransa cewa shi ma ba kowa bane a wannan duniyar, inda tun kafin zuwansa an yi ire-irensa da yawa. Akwai waɗanda suka wanye lafiya kafin mutuwarsu, akwai kuma waɗanda suka kayi mutuwar wulaƙanci bayan Allah ya ƙwace damar da ya basu, saboda sun ɗauki kansu wata tsiya har suna jin kai da izza. Uwa uba girman kai, duk mutumin da Ubangiji ya azurta dukiya, duk mutumin da Ubangiji ya azurta shi da dukiya ba wai ya azurta shi ne saboda ya fi son sa a cikin bayi ba, a'a, jarrabawa ce daga gare shi. Daga lokacin da ya ga kana takama da izza tare da nuna kamar kai wani ne kanka da wulakancin mutane, sai ya yi maka kaf ɗaya, zai iya saukar da ibtila'i a kan dukiyar taka, sai ka wayi gari baka da ko kwabo. Ƙarshe wanda kake wulakantawa ya zama shi yake taimakonka. To wannan dalilin yasa ɗan gaske baya ɗaukar kansa wata tsiya, kuma bai taɓa sanya wa ransa cewa zai dawwama da dukiyarsa ba. Wataƙila kafin mutuwarsa Ubangiji ya karɓa ya ba wa waninsa. Kyautar kuɗi masu kauri ya yi musu, sannan ya roƙi alfarmar Baba Asabe ta daina siyar da abinci. Duk abin da take buƙata na rayuwa ya yi alƙawarin ɗauke mata. Kana ya yi wa kawo alƙawarin bashi jari mai kauri domin haɓaka kasuwancinsa. Wannan gida kuma da Baba ke ciki za a rushe a gina na zamani, gobe za a fara aikin. Baba Asabe kasa daurewa ta ta dinga kuka tana godiya tare da yi masa fatan alkhairi da gamawa da duniya lafiya. Cikin jin daɗi da farin ciki yake amsawa domin ya ji daɗin yadda suka fahimce shi, sai suka ƙara martaba a idonsa, ya yi musu godiya mai yawa, ya kuma ce su zauna a shirye cikin ‘yan uwa ga duk wanda yake da buƙatar zuwa gidan shi zai turo da motoci a ɗauke su. Hakan ya ƙara wa Baba Asabe ƙwarin gwiwa, insha Allah gobe da wuri za ta fito domin ta shaida wa ‘yan uwa da abokan arziki abin da yake faruwa. Cikin mutunci da karrama juna suka yi sallama, kawu ya take masa baya. Abin mamaki, suna fitowa waje suka yi arba da cincirin da mutane har sun fi na da yawa. Ganin fitowarsa gurin ya hautsi ne, ya dinga ɗaga musu hannu yana godiya yayin da kawu ke ƙoƙarin kare shi da hannuwansa, ganin yadda wasu daga cikin mutanen ke ja masa babbar rigar jikinsa. Wai ya taimaka musu, suna da yawa sosai, babu halin ya tsaya ya saurari uzurinsu. Sai da ya samu nasarar shiga mota tukunne ya ce da Sule ya ba wa mutanen haƙuri, amma duk mai buƙatar ganinsa ya je gidansa da ke Giginyu ya same shi, amma sai ƙarshen wata domin gobe da wuri yake so ya tashi. Sule ya shaida masa abin da mai gidansa ya faɗa. Ya ce sannan fa aka samu sauƙi suka fara watsewa daga gurin. Wanda ya ba wa Sule da escort ɗinsa kamar shiga motar. Wanda ya ba wa Sule da escort ɗinsa damar shiga motar. Sule ya tashi motar, kawu ya ɗaga masa hannu da faɗin, A sauka lafiya yallaɓai, mun gode sosai, Allah ya ƙara girma. Shi ma ya ɗaga masa yana godiya kafin ya sauke gilashin. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun sake saduwa da ku a shiri na gaba. Kar ku manta, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga wata babbar magana da na zo muku da shi. Wannan sirrin mai girma ne na gasken gaske. Ina ‘yan mata, ina kuma zaurawa, wannan damar ku ce. Ina ‘yan matan da suke buƙatar yin aure, amma mazajen aure sun musu wuya. Ina budurwa, ina kuma bazawarar da take da tarin samari, amma babu guda ɗaya ƙwaƙƙwara da zai bugi ƙirji ya fito neman aurenta. Akwai budurwa ko kuma bazawarar da ba ta da mashinshini ma ko ɗaya, ko kuma da zarar an fara maganar auren sai maganar auren ta wargaje ko kuma a fasa. Ko kuma ga tarin samarin, amma da zarar ta fara maganar aure sai kowanne ya ja jikinsa baya. To ga wani haɗi mai suna zinaren haɗi. Shi wannan haɗin mai suna zinaren haɗi, sai wacce ta shirya ta sa a ranta cewar auren za ta yi, domin cikin sati 2 kawai da yardar Allah, Allah zai kawo miki mijin aure. Don haka ga masu buƙatar wannan zinaren haɗin, za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan idan har kika yaudare ni, kika karɓi magani na don kawai ki tara samari ki dinga yaudarar su, ban yafe miki ba.